Barkanmu da sake kasancewa da PS News Hausa. Za ku iya ziyartar dandalinmu da kan www.psnews.com.ng, a inda muka kawo muku labarin Kano: 'yan sintiri sun yi ram da mutumin da yake bayyana wa mata al'aurarsa. A inda 'yan sintiri suka yi ram da Sani Sale a yankin Maidile da ke jihar Kano kan zargin bayyana al'aurarsa a cikin jama'a. Mataimakin kwamandan 'yan sintiri ya ce Sale yana fito da al'aurarsa ne ga mata kaɗai kuma ya tsere kafin zuwan maza. An samu ƙorafi daga mata masu tarin yawa kuma an kama shi ne bayan ya hantari wasu gungun yara mata a yankin. Kano: Wata ƙungiyar 'yan sintiri a jihar Kano ta yi ram da wani mutum mai suna Sani Sale wanda ake zarginsa da bayyana al'aurarsa a cikin jama'a. Salisu Idris, mataimakin kwamandan 'yan sintiri da yake yankin Maidile a ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar, ya sanar da BBC cewa wanda ake zargi an daɗe ana neman sa bayan an samu ƙorafi daga mata daban-daban kan aikata ta'asar da yake yi. A duk lokacin da ya ga ƙungiyar mata, kawai sai ya cire wandonsa kafin maza su zo su bayyana a wurin ya tsere, kamar yadda Idris ya ce. Shin kana da wani labari da kake so PS News ta wallafa maka a duniya? Za ka iya ziyartar description sannan ka turo mana saƙo akan PU7. Za mu duba ingancin labarin sannan mu yaɗa shi. Kamar yadda ya ƙara da cewa daga bisani mun kama shi bayan ya hantar wasu guggun yara mata ranar Litinin 1 ga watan Nuwamban shekarar 2021. Kamar yadda kuka ji, labarin ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna pejin mu following. Idan kuma a YouTube kake kallo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing domin kasancewa tare da mu.